Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na Ba Mazan Ba, Ba Matan Ba. Kamar yadda aka sani, wannan shiri mukan tattauna ainihin abubuwa ne wanda ya shafi rayuwar al'umma, maza ko mata, matan aure ko zaurawa ko 'yan mata. Haka ma kazalika ɓangaren samari ko wanda ya taɓa aure ko tuzuru da makamantansu. Yau muna ɗauke da wani labari ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske, inda zaka gane cewa lallai lamarin ɗan adam akwai tsoro a cikin shi, akwai abin ban tsoro. Akwai wata baiwan Allah, matan aure mai 'ya'ya huɗu, suna tare da mijinta. Wata rana tana zaune sai aka kira ta a waya. Ta ɗauki namban, sai wannan waye kuwa? Ta ɗauki waya, "Hello, hello, how are you? I'm fine." The next thing kawai sai ya ce mata, "How is your mother?" She's fine. Sai ce, "Good." Shine sai ya tambaye ta, "Kin san wa yake miki magana? Wato do you know who is speaking to you?" Sai ta ce mishi, "No, sir." Sai ya ce, "I'm your father." Sai gabanta ya faɗi, kuma ta san ba wayan ba namban mahaifinta ba ne, ba kuma muryarsa ba ne. "My father?" Sai ya ce, "Yes, I'm your father." Ta ce, "No, I'm sorry, you called in the wrong number." Sai ta kashe. Wato da ya ce babanta ne, ta ce a'a. Ta san babanta kuma ta san muryar mahaifinta kuma ta san lambarsa. Ta ce, "Ina ganin kayi kuskuren kiran lamba." Sai ta kashe. Bayan wani mintoci, lambar da aka ƙara kiranta da ita. Bayan ta ɗauka ta ce, "Please, you are calling a wrong number." Shine sai ya ce, "No." Sai ya kira sunan mahaifiyarta. Sai ya ce mata, "Je ki tambayi wance mahaifiyarki." Ya kira sunanta. "Ni ba babanki ba ne?" Kuma ya gaya mata sunansa. Ma'ana, "Go ask your mother, is so person not your father?" Yarinya jikinta ya ɗau rawa, ta rasa wani hali take ciki. Ta kashe waya. Ta yi shiru. Can dai sai ta ce kai. Sai ta ɗauki waya kuwa sai ta kira mahaifiyarta. "Mama, how are you?" Suka gaisa, lafiya lafiya. Ta ce, "Mama, do you know somebody kaza kaza? Mama, kin san wane kaza kaza?" Sai maman ta ce irin da faɗa haka da abin, "Ina kika san shi? Where did you know him? Kaza kaza kaza, menene?" Maman ta abin nan. Sai yara ta ce, "Mama, calm down, kin san shi?" Sai ta ce, "Eh." Sai ta ce to. Sai maman ta ce, "To menene?" Sai ta ce, "Mutumin nan ya kira ni ya ce shi ne babana, gaskiya ne?" Ta ce, "Kina hauka ne? Ke baki san babanki ba, baki san ƙannanki ba, baki san gidan da aka haife ki ba, kaza kaza kaza." Ce to ni ma ai na gaya mishi, na ce ya kira wrong number. To amma abin da ya bani mamaki, mama, he did mention your name. Mama, ya fa ambaci sunanki. Ta ce, "Eh to, dan ya ambaci sunana sai me?" Maman da ya kawai cikin fushi sai ta kashe waya. Masu kallon, bari mu je mu anshi wannan sako, albashi idan muka dawo sai mu daura.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka yi.
Daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginenku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida? Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata, sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
Barkamu da dawowa. Kun ji yadda ta kwashe tsakaninta da mahaifiyarta. Bayan maman ta kashe waya, yarinyar nan sai ta kasa samun natsuwa. Sai ta tafi gurin mahaifinta. Domin mahaifin nata ba sa tare da ainihin mahaifiyarta, ya yi wani aure. Ta je, daddy irin ya lura dai akwai abin da ke damunta. She look very disturbed. So now sai ya tambaye ta, "Ah, my daughter, menene?" Sai ta ce, "Daddy, something is wrong. There's a problem." Sai ce, ta ce, "Baba, akwai fa matsala." Sai ne ya ce mata, "Menene?" Sai ce ta kwashe labari, ta gaya masa da kuma sunan mutumin. Sai shiru, sai hawaye kawai ya fara wannan. Nan da nan idon shi kaɗa ya ja. The father become very very angry, start shedding tears. So ya tashi, sai ya shiga ɗaki, sai ya kulle. Yaron ne ta buga ƙofa, baban nan bai buɗe ba. Sai ta buga ƙofa. Za ku ji na cewa yarinya saboda ni a guri na yarinya ce, dudu ba za ta wuce 'yan shekaru 20 da wani abu, ba ta kai 30 ba. Shi yasa nake ce mata yara, amma matan aure ce, tunda har tana da 'ya'ya huɗu. So sai can kishiyar mahaifiyarta sai ta ji ana ta buga ƙofa haka, shine sai ta fito. Shine sai ta ce mata, "A wance, kin zo ne?" Ta ce, "Eh mommy, ai na shigo kaza kaza." Ta ce, "Wance, kin zo ne?" Ta ce, "Eh mommy, ai na shigo kaza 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 kaza." Sai ta ce, "Ina babanki?" Sai ce, "Ai yana ɗaki." Shi sai matan ta zo tana kwankwasa ƙofar, tana cewa ga wance fa ta zo. Ita bata san cewa already ma sun haɗu da baban ba, sai maganganu, something happened. The father went into the room and locked himself inside. So matan ta yi ta buga ƙofa, can sai ta ji daga ciki ya kira sunan wato wannan yarinyar, ya ce mata, "Get out of my house and don't come back here again." Ma'ana ya kira sunan 'yar shi, ya ce, "Ki fita daga gida kuma kar ki ƙara dawowa, har abada ba na son ganin ki. I don't want to see you ever again." Tantan tantan tantan. Masu kallon mu, bari mu dakata nan. A lokaci na gaba insha Allah za mu ɗaura. Godiya ta musamman ga wanda suke ƙoƙarin share ɗin videos ɗinmu, suke liking kuma suke commenting. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin cameraman ɗina Salihu Salisu Umar, ni Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV. Mun gode.